Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro muke hutowa mu ka fashin baki a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 17 na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda shi ne daidai da 16 na Fabrairu 2025, kenan le 16 février 2025. Yau muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje a game da irin ababen da suke faruwa a duniya, domin mu faɗakar 'yan uwanmu na Afirka su farka daga barcin da suke. To a cikin wannan hili na yau za mu yi magana a game da wannan babban taro na ƙasa da aka buɗe a Nijar. Kuma za mu yi magana a game da siyasa ta duniya, abin da ya shafi Amerika da Gabas ta Tsakiya da Rasha. To, kenan za mu fara yanzu da Nijar. Nijar jiya shine le 15 février ko 2025. Ita ce rana da aka sa wadda aka buɗe taro na ƙasa wanda aka yi ta jire ba yau ba, to sai dai a jiyan Allah ya ga dama aka samu aka buɗe shi. Wanda kamar tun lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, 'yan CNSP sun so a zamana a yi taron nan, to Allah bai sa ba sakamakon ƙalubale da ƙasar mu ta fuskanta iri-iri. Kuma har yanzu takunkumai suna nan ba a hudda mu ba su. To kenan tana yiwuwa tunda pression ta yi yawa aka sa shi, tunda ni in ta tawa ce ma ni nace da wannan babban taron a yanzu a dakata shi. To amma ni ban san abin da yake faruwa ba a Nijar. Don haka kenan yanzu dai an sa dai taron. Shi abin da muke fata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi taro lahiya, a ƙare lahiya, kuma Allah ya sa wannan taro shi ne zai sa gimshikin da za ƙasanmu za ta tafi gaba. Saboda ba yau ba ake tare-tare wannan irin taron, an yi Conférence Nationale wadda ita ce ta ba Nijar daman ta hau tafarki na demokuraɗiyya wanda a yau diya suke karewa 'yan rajin demokuraɗiyya. Demokuraɗiyyar nan a cikin shekarun waɗannan duka da ta shuɗa ba abin da ta tsinana ma ƙasar mu ta Nijar sai dai talauci da rabuwar kai, ababe dai ga su nan illa da ta ma ƙasashen mu na Afirka, ba Nijar kaɗai ba. To wannan shine kenan magana da za mu yi. To a cikin wannan babban taro yawanci an gayyaci mutane da dama daga jihohi, an ɗora biro kwamiti wanda shine zai kula da duka ayyukan da za a yi na taron, iya da shugaba, kuma hallo a ƙarƙashin shi akwai vice president, vice president hal guda nawa, takwas ne ko? To ina gani. Don ka après kuma kowanne an yi sous-commission wanda su ma commission ne waɗanda su ma akwai ayyukan da aka ba su. To waɗannan su ne za su je a cikin kwana 4, du 15 au 19 ne. Za su je in ya so su je su tantance abubuwan da ya kamata a yi a gani gimshikin da ƙasar za ta tafi a saman shi. To kafin dama a shi wannan babban taro a buɗe shi, kowace jiha ta Nijar an tuttura an ce su je duka su zaɓo delegate kinsu da saura, kuma su je duka kowa, kowace dai jiha abubuwan da yake damunta a je duka ko a tantamna. Kenan ba yau ba ne aka fara démarche kin shi wannan babban taron da za a yi. To a cikin wannan babban taro da za a yi shine a nan za a zo a tantance duka ababen da za a yi na transition kin, yanda za a ɗora ƙasar bisa kan turba ta dimokuraɗiyya. Wannan babban taro an buɗe shi ne, shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani ya yi maganganu, ya yi jawabi a game da muhimmancin na taron. Bayan haka akwai kuma hallo jawabi wanda shi ma ya ɗauki hankalina, shine jawabi na gwamnan Yamai Asman Abdu Haruna.
Wanda ya ja hankalinmu sosai, ya jayo hankalin 'yan Nijar a game da mahimmancin na taron. Kuma ya yi Allah wade, ya yi tir da ita wannan demokuraɗiyya wadda Nijar ta hau turbar demokuraɗiyya shekara 35. Kafin a yi wannan zaman taro, akwai zaman taro da aka yi na Conférence Nationale wanda aka shahi wata 3 aka shahi ana cacan baki a game da shi. Wannan wata ukun da aka shahi, wata 3 aka shahi ana cacan baki Conférence Nationale. Da wayan mu aka yi Conférence Nationale, mun san duka aktokin waɗanda duka suka yi Conférence Nationale kin. Waɗansu huskokin na 'yan siyasar a nan aka fara ganin su a Conférence Nationale. Babban muhawara ta ƙasa ko wadda Allah ji karan shi Professor André Salisu ya yi présider. To, muna da wayo, duk mun san abin da ya faru a gaban idan mu aka yi ita wannan Conférence Nationale kin. Mun san su wane ne acto, mun san duka irin maganganun da aka yi a cikinta. Babu dogon turanci da ba a yi ba. An ka dakuturori, an kawo profesorori, an ka duk wanda ka sani masana na Nijar da an kasu, an ka 'yan boko, an ka kaza, da an kasu gurin wannan conference kin. To amma yanzu a shekara 35 bayan Conférence Nationale, ƙasar mu ina ta tahi? Bayan Conférence Nationale kin nan, ƙasar mu ta shiga cikin ƙalubale iri-iri. Da demokradiyya ta zo, to a lokacin nan ne kuma duka ƙasar mu ma ta ƙara koma baya. Duk waɗansu tsaffin kamfaninnika wanda zamanin Seyni Kountché, Allah ji ƙaran shi, da Diori Hamani, Allah ji ƙaran shi, muna da kamfaninnika a da. Amma tun da wannan conference kin da aka yi ta aka ka demokrasi, shikenan yawanci duka wannan kamfaninnikan namu tura suka ƙwace su. Aka zo aka sa mu cikin haraka ta tsari na gashi da suna FMI, Banque Mondiale da sauransu. To, a lokacin nan ne aka zo aka yi devaluation bayan conference kin na franc CFA da sauransu. Ababe dai ƙalubale iri-iri. Kuma waɗannan aktokin waɗanda suka yi ruwa da tsaki tun daga wannan lokaci aka buɗe parti politique, parti politique. To su ne suka fara jagorantar Nijar, yawancinsu hal a yau hal a gobe su ne ake ta tahiya da les mêmes ancien système. Yawanci demokrasi ba abin da ta kamo mu sai rabin kai na al'umma, sai talauci. To wannan su ne duka ababen da muka gada na demokrasiya. Shi yasa da aka yi juyin mulkin wannan aka yi shi na 26 juillet, 'yan ƙasa da fifin da suka huto saboda ƙayar da aka gasa musu a hannu ne tsawon shekara 13 na 'yan mulkin demokradiyya. Shi yasa suka huto da fifi, sun gani a lokacin nan a cikin kurkuku ne suke. Bakar wahala ce aka sha. To tun bayan mako wannan kin zaɓe na farko ma da aka yi na demokradiyyan, wanda Alhaji Muhammad Usman shine ya lashe zaɓe, ya kasance shugaban ƙasa na farko na Nijar na demokradiyya. Mulkin shi shi ma bai tafi ko ina ba, ya yi shekara shi 3. Rikici ya ɓarke tsakanin shi da su, da 'yan tarayya, da shi da su Mahamadou Issoufou da marigayi Hama Amadou, aka yi ta cece kuce, hal ya kai Baré Maïnassara ya zo dakatar da su, ya amshe mulki. Baré Maïnassara shi ma ana nan ya taso, shi ma iya neman ƙasa ya hudda ta daga cikin ƙalubalen da take, ya ɗora ƙasa bisa kan turbar da ya kamata ƙasa ta ci gaba. Shi ma 'yan siyasa suka yi ca, aka je aka mishi juyin mulki wanda ya sanadiyar rayuwar shi, aka halaka shi har lahira. Dauda Malam Wanke bayan ya mishi juyin mulki ya zo ya riƙon ƙwarya, da ya ƙare riƙon ƙwarya aka zo shi ma daga nan ya ba da mulkin ga 'yan demokuraɗiyya. Tanja Mamadu, Allah ji ƙaran shi, ya lashe. Ana nan Tanja Mamadu, Salou Djibo ya zo shi ma ya juye da shi, ya mishi juyin mulki. Tanja iya cikin ya ɗora ƙasa bisa kan turba, aiki ya ci gaba a ƙarƙashin Tanja Mamadu, wanda ka kama mini tun daga lokacin su Diori Hamani ka zo mun zamanin Seyni Kountché, ba mu ji ƙamshin ƙasar mu ba tana so ta huta daga cikin ƙalubale sai zamanin Baba Tanja. Shi yasa ake ce mai Baba Tanja. Me yasa ikon Tanja ya réussir? Saboda Tanja ya maida harkar siyasa irin wannan ta ɓangaranci ko ta jiha ko ta wani ƙabilanci ko ta wani mi, ya sa kishin ƙasa gaba, kuma.
Kuma ya sa talakawa gaba, shi ya sa mulkin Tanja ya ɗore, kuma ya kwatanta adalci. To wannan ƙasar mu kun ga duka cikin irin ƙalubalen kudeta, riƙon ƙwarya, a je a yi zaɓe, a yi kaza, wannan shine demokaradiyya. Babu abin da ya tsinana ma ƙasar mu. Tattalin arzikin mu ya rage, ilimi ya rage, abin da ya ƙaru sai regionalism, sai ƙabilanci, sai kaza sai kaza, abin da ba za a rasa ba. To wannan zaman taro ba yau ba aka fara shi. To wancan da aka yi tubalin ba a ɗora shi ba da kyau, shi yasa ta kai mu ga haka. To kenan waiwaye adon tahiya ake cewa, ko ba haka ba? Eh, don ka yanzu abin da za mu tsaya mu yi nazari, musamman ina kira ga su waɗanda aka ba amanar ci gaba da wannan haraka ta taron ƙasa, da su 'yan CNSP, da su ne yanzu jagorori na ƙasar Nijar. Kakafkinmu sai mun ji tsoron Allah, mu san ƙasar wannan amana ce aka ba mu ita. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, dukkan mu makiyaya ne, kuma kowane makiyayi sai Allah ya tambaye shi a game da amanar da Allah ya bashi. Mu sa a kanmu wannan taron da duka waɗanda suka tayi Mahatma Gandhin nan suka zamna, wannan mala'iku sun rubuta, Allah iya kallon mu, kuma gobe kiyama gaban Allah za mu amsa tambayoyi abin da muka yi a gurin. 'Yan ƙasa an yi juyin mulki ne sun ji daɗi kamar mi. Ba a taɓa ba yin revolution a Nijar, yanzu ne aka fara yin wannan revolution kin. To wannan tubali ne wanda shi ne zai girka ƙasarmu, ita ce fondation kin. A yanzu ne za a yi fondation kin Nijar. A can fa babu wani zancen fondation tun daga independence da aka ce an ba mu ta takarda, babu wani zancen fondation. Ƙasar tangal-tangal ne, ba taɓa ba zama. A yanzu ne muke neman ƙasar mu, muke nema mata mahuta. To kenan dole ne sai mun ba shi wannan babban taro na ƙasa muhimmanci, sai mun ba shi muhimmanci, sai mun sa a kanmu da kakafkinmu. Wallahi Allah, amana ce ƙasar wannan ta Nijar aka bamu, kuma gobe kiyama sai Allah ya tambaye mu. Duk da yake da yawa daga cikin waɗansu 'yan siyasa ba sa tsoron Allah, ba su san akwai kiyama ba, shi yasa suke sace dukiyar ƙasa. Kamar akwai magana da gwamnan jihar Yamai, Allah saka mishi da alkhairi, ya yi magana wadda na ganta a yanar gizo tana yawo, magana wadda ta tada ƙura, wadda magana ce ta adalci, magana ce ta gaskiya. Duk abin da gwamnan Yamai ya faɗi, abin da yake faruwa ne a Nijar. Wannan ita ce gaskiya. Fama za ba'adal haqqi illa dalala. Daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kuma duk abin da muka ƙi gaskiya fa, to wallahi sai mun ji asha. Ya ba da misali shekara 35 aka yi na demokuraɗiyya. Ya ce 'yan siyasar waɗanda ga su nan muna tare da su suna sahun gaba, saboda an gayyato duka tsahin shugabannin ƙasa na Nijar, an gayyato firaminista tsahi duka waɗansu waɗanda duka mun san su, duka mun na ga fuskoki an gudu. To wannan kamar iya ya jefa muku ƙalubale ne. Ya ce ku diba ku gani shekara 35, ya ce sai siyasa ta clanism, ta favoritism, ta kaza kaza kaza, faran ami e aliye, haka ne, pact ne kawai. Eh, za a yi kawai tsakanin wani da wani da wani da wani. Eh, ya koma gouvernement pact ne, faran ami e connaissance. Shine aka yi ta yi, babu adalci, babu justice. Dole ƙasa in ana so ta ɗore sai an tabbata adalci. Sama da ƙasa suna tsaye ne cak bisa kan adalcin Ubangiji. Kuma duk wanda aka ba amana, ka sa a kanka da duniyar nan kalilance ta ya za ka barta. Shugabanni diya sun shuɗa, kowane shugaba ya zo ya riƙa diba amana ce aka bashi, tuna da Allah, ya san da akwai wata rana fa, yawmat tubulas sara'ir, ranar da ba abin da zai amfane ka sai imaninka, sai abin da kai. To diya daga cikin 'yan siyasa bisu tuna da wa'ansu, bisu tuna da kiyama, ba sa tuna da lahira, ba sa tuna da lahira. To ya yi magana shi General Asuman Abdu Haruna cewa ku waɗanda kuke nan suna nan cikin salkin dukansu suna zamne. To waɗansu ni in a matsayinsu nake da garan nan na ƙare ma shiga.
Wannan harkar ta wani na fita ma daga cikinta, wallahi summa tallahi. To duniya mutum in ta ruɗe shi baya ganewa sai lokacin kawai da ya ji shi a kabari. Sau lokacin da ya ji shi a kabari, duk irin mulkin da aka baka na duniya, waɗansu sun shuɗa sun tahi. Duniya mazaje suna tahiya, waɗansu su zo, amma ita ƙasar tana nan. To don haka wannan taro ni a can da na ce a ɗan dakata shi ma gudun irin ƙalubalen da iya yake iya ta wannan tasowa, shi mentalité mu nake dibawa har yanzu kwakwalen mu na 'yan Afirka. Mu nake dibawa har yanzu kwakwalen mu na 'yan Afirka wallahi bai cika ba daidai yanda abin da ya sa muka koma baya. Da 'yan Nijar kin mentalité mu har yanzu décolonisation mentale har yanzu ba mu kai ba ko rabin rabin inda za mu kai décolonisation mentale ba mu kai ba. To kuma in babu décolonisation mentale, révolution kin ba inda za ta yi. Abin da mu muke ma gudu kenan. Tun da aka yi juyin mulki, kun gani ba sana'ata bace, ba sabona ba ne, ba aiki na ba ne na hawal wani yanar gizo ko in zo in faɗakar ko in zo in ja hankali na ƴan uwana in gwada musu ƙalubalen da yake fuskantar mu. Amma dan na san ni ɗan Nijar ne, akwai wani hakki a sama na wanda gobe kiyama Allah iya tambaya ta a wannan lokaci da ƙasar ku ta shiga cikin ƙalubale, wace gudunmuwa ka kawo? Gudun wannan shi ya sa mu cikin wannan abin. Ba dan wani ya biya mu ba, ba dan wani position na man ba muke nema, ba ban mu neman komai sai abin da Allah zai mu, abin da muke da narhin asiri wanda Allah mu mun gode mishi. Amma wannan taro da za a yi shi iya da muhimmanci, don haka mu ji tsoron Allah, mu tabbata adalci, mu kawo ababen da za su hudda ƙasarmu daga ƙalubalen da ta samu kanta. Duk wanda aka ba wannan amana ta wannan taro, to wallahi Allah ku tsaya ku yi aiki tsakaninku da Allah, ku yi aikin da zai hudda talakawa 'yan ƙasa, wanda zai abin ne zai wakilci duka 'yan ƙasa. Duka 'yan ƙasa, tun da yanzu in an ce wakilan 'yan ƙasa a bisa kan tsarin demokuraɗiyya, 'yan boko ne za a kawo, a kawo profesa wane, dakuta wane, duk mun gansu a conference, dogon turanci duk mun gan shi a conference. Ba za a diba ba ƙasar yadda za a yi structure kinta a ɗora ta bisa kan tsari wanda ya dace da ita. Za mu iya yin demokuraɗiyya ta mu ala Nigerian, yanda na kawo muku misali na Iran. Iran lokacin da aka yi juyin juya hali a Iran 1999, zamanin da wannan Ayatollah Ruhullahi Khomeini ya zo ya kori gashi da suna Reza Pahlavi, Muhammad Reza Pahlavi, wanda lokacin nan shine Le Shah d'Iran, wanda shi karen farauta ne na Amurkawa da na Ingila. Aka kore shi a lokacin da su da suka zo sai suka gane duka wannan harka ta demokrasi ko wata harka ba za ta yi ba, suka zo suka ka kundin tsarinsu wanda aka ɗauko guide supreme shine leader supreme, sai yan leader religieux suka ɗauko le politique président a ƙarƙashin shi da wanda suke yan majalisa da sauransu. Yanzu guide supreme kuma shi ne ke saman duk waɗansu abubuwa da za a yi. Malamai ne ake kawowa, masana na addini da lattijawa da kaza, aka gangama da 'yan boko da 'yan al'ada da 'yan kaza, haka aka gama Iran kuma aka yi santirekin shi a bisa kan haraka ta tsari na addini. Shi yasa aka ce République Islamique d'Iran. To mu a yanzu alƙiblar da za a huddo ita ce muke fatan a ɗauki a yi la'akari da irin couche sociale kinmu da gare mu a Nijar. Ya kasance an sa duka couche sociale, tunda an ce Forum National Inclusif. Inclusif, ça doit inclure tous les Nigériens, sans exception. Na ƙauye da na birni. Na ƙauyen wa'insu an ce ga wanda suke representants, ba representants ba suke yi. Mu wannan gwagwarmaya da muke ciki saboda talakawa muke ciki. In na tahi Nijar na ga talaka ne yanda suke wahala da almajirai suna bara da kaza kaza. Wa'annan har yanzu ba a ka tsarin da su abin da yake shafar su ba. 'Yan birni ne da 'yan maraya da 'yan boko su ne. Kamar yadda aka yi conseil consultatif, mene ne tsinana? Ba shi ba ne da conseil consultatif ne, daga nan ma kuma arrangement ne za a yi. A zo kawai a yi taron shan shayi a watsi, kuma ƙasa ta koma gidan jiya. Mu shine muke ba ma fata. Abinda muke so a ɗora ƙasar bisa kan turbal wanda justice na farko ya kasance daga yanzu sai yanzu. Babu yanda za a yi waɗansu su zo su sace kuɗin ƙasa su zamana ana kallon su.
'Yan ƙasar Nijar yanzu wannan ɗanɗano da suka yi na révolution ba za su koma baya ba. Yanda suka huto suka yi dafifi, bayan Allah nan da yawa da suka huto sun yi ta kwana a escadrille, saburo ya cije su, wa cije su. Na tahi, j'ai vu de mes propres yeux, da ido na na tahi escadrille nan, na ga abin da ke faruwa. Daga nan America na ciri tiken jirgi lokacin da aka wannan, na tahi in je in ga abin da yake faruwa. Na ga abin da kuma yake faruwa, na ga wahalar da 'yan Nijar suke ciki da suka sha a ƙarƙashin demokuraɗiyya, da irin fir'aunancin da aka gwada musu. Kuma Nijar da yanda ake satar kuɗin ƙasa na fitar hankali, kamar yanda gwamnan jihar Yamai ya faɗi, wanda ya kasance siyasa babu wani alƙibla sai le nomadisme politique. Shine yau kana nan, in ma ka faɗi, gobe za ku je ku yi alliance, ka tafi can, ka tafi can. Parti politique a rage su, a maido wani parti uku ne ko huɗu ne. Wannan shine nake gani abin da zai iya kawo mu sauƙin al'amura. Ya kasance a cikin wannan tsari sarakan gargajiya a kasta cikin da za a ba su, in ma za a yi assemblée ne, za a yi wata kuma sénat ce da sauransu, da waɗannan kwamiti na lattija da saura waɗanda za a riƙa tantance duk wata doka da za a hudda, sai waɗannan sai a yi check and balance kamar nan America. Kamar nan America, ba dole za mu bi tsari irin na Faransa ba ko ni, a'a, tsari za mu ɗauko irin namu na Niger. Ya kasance muna da Conseil des Oulémas, ya kasance na gargajiya na tradition kin mu, sarakan gargajiya, ya kasance na législatif can daban, kuma su ma nan Conseil des Oulémas, kuma de l'autre côté na sarakan gargajiya na al'adunmu wanda za su yi. In ya so a samu les gardiens de cette révolution comme en Iran, a samu masu tsare ita wannan révolution kin wadda za mu yi passer kinta de génération en génération. Wannan babban aiki ne a gabanmu, ba ƙarami ba. Ba shine nace abu ne wanda iya da buƙatar mu yi nazari, ba wanda yake biye da mu, babu wani abin gaugawa a cikin shi, babu wanda yake biye da mu, saboda wannan in muka yi rater kin wannan karan, to kawai ba mu san ba kuma abin da zai iya faruwa. To shi yasa a kowane lokaci in mun ga wata baraka tana hutowa sai mu rihe ta. Lokacin da aka sa nan abin na taro da mutanen da aka sa cikin abubuwa da yawa sun yi ta kira na daga Nijar: "Alhaji Bubakar, mun ji wannan abubuwan, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, mu gaskiya kaza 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 kaza." In ce a'a, ba ku gane ba, ba haka ba ne. Na yi ta kwatanta ma 'yan uwa mahimmancin shi wannan babban taro, duk da na ce ni an a nawa ra'ayi ne a yanzu bai ma dace ba mu je mu zamana a yi wannan taron, saboda irin ababen da suna iya su biyo baya. Kuma a yanzu ma kafin ma a je wani wannan, sun yi ta yaɗa yanar gizo ababe na division, na wane ne, na wane ne, par rapport à certains leaders politiques da sauransu, sun yi ta yawo. Kuma mutanen wannan ba a iya a hana su, tunda mutum in ya kai iya wani abin shi, iya gungunin shi daga ƙasa, abubuwan wataran in suka abin da ni nake gudun kenan. Kuma wannan shine abin da yasa ni nace taron nan pour l'instant da a ɗan dakata shi, 'yan CNSP su ci gaba da aikin su. Mun ga CNSP kinan tun da suka zo ba su yi dai zan ba, aikin da suka yi in ka ɗauke shi ka ɗora shi a saman sikeli, 'yan demokradiyya ba su yi shi ba. To amma mentalité kin mutanenmu da yawa ba wannan aikin za su diba ba, za su diba yanzu cewa ga waɗansu wanda suka cuce su, amma kamar ana tahiya da su, kuma da su ake tahiya, ana tahiya da wani, ana tahiya da wani, ko su ba su ga ba wani sauyi a cikin abin da aka ce an zo a sauya musu. To mu iyaka namu fashin baki za mu yi, mu ba da shawara. Shawara ce tamu. Shawara ko in ka ba da, in an gani an kalle ta da idon basira ta dace a ɗauka, sai a ɗauka. Me amma duk abin da zai maida mu baya, ni shi ne nake combattre. Shi yasa duk abin da muka ga na baraka zai taso, sai mu ce a rihe nan, a gyara nan, a rihe nan, a gyara nan. To yanzu wannan taron ƙasa, kamar yadda na ce muku, iya da babban muhimmanci. Tubali ne za mu ɗora na gina ƙasarmu. In muka saki aka kuskure, to Allah subhanahu wa ta'ala kawai sai dai mu ce Allah ka mu sauƙi. Don haka tunda Forum National ne inclusif, il faut tenir compte da duka waɗannan couches sociales kin namu. Malaman gargajiya ne wannan, gashi da suna malamanmu ne na addini, sarakan gargajiya ne, a ba su statut mai ƙarfi, a samu check and balance, wanda ba za a ba a ce shugaba iya da matuƙar power wanda kawai in ya tashi zai iya yin kamar c'est un petit dictateur, kamar yadda muka yi a baya, wanda duk wanda aka ga dama ana iya a liƙe shi, ra'ayin shi ne zai ba da ko kaza. A'a, ai démocratie kin da ake ce, ai ba abin principe démocratique kin. Inda a ce ana bin Shari'o'in na demokradiyyar da gaske a ainihi a takarda, system kin demokrasi ba da wani aibi. To amma ba abin kawai abin da ake cewa demokrasi a je a yi zaɓe. Zaɓe ba shi ba ne. Shi c'est un élément parmi tant d'autres na demokrasi. To waɗanda ake ɗauka su yi representant 'yan ƙasa ba su da alaƙa da 'yan ƙasar ma. Sai a ɗauko wani wanda a Turai ya je karatun shi, babu ruwan shi, bai san réalité kin Nijar ba, bai san 'yan ƙauye, babu ruwan shi. Shi ɗan boko ne, ɗan takarda ne. Haka ne aka yi ko duka wancan duka da aka yi na conference da aka kare. 'Yan boko ne aka kenan, duk sauran da ba ɗan boko ba an maida shi de côté, akwai discrimination. A in mulkin ne wanda 'yan bokon ne, talaka su an maida su de côté. Sai dai a yi marginalize kinsu, a yi piétiner kinsu. Talaka suna cikin kunci na rayuwa. Wa ake representant su? In député ne aka zaɓa, sai ya tahiya mai kwancin shi, bai san ba ma aikin da aka zaɓe shi saboda shi. To dan haka député, in député ne ko wani mi, kamar yanzu a nan ga États-Unis, waɗanda suke house su ana ba su shekara 2 ne. In baka yi aiki ba a shekara 2 kin nan, 'yan ƙasar ka za su yi sanctioning ka, 'yan garin ka za su kore ka. Talaka kuma ku san hakkin ku a bisa kan ma'ikwantan ku. A nan Amurka me yasa 'yan demokrasi suka faɗi? Wannan 'yan parti Democrat suka faɗi, 'yan Republican suka ci. System kin ne wanda kai na ƙarya ne aka yi ta musu, ƙarya ne aka yi ta musu na inci, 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 amma incin da bai amfanar iyalin su Amurka, incin da ba su ganin ci gaba, suna kunci na rayuwa da saura. Kawai da suka ga Trump ya zo, suka ki zaɓa duk wani ɗan siyasa wanda yake Republican ne ko Democrat. Ba dan suna son wannan. Trump ya fito iya gaya musu duk, iya tona asiri abubuwan da yake faruwa. Shi babu ruwan shi, ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne. Suka je ma Trump, Trump ya farma wannan revolution kin. To me yasa a yau aka juya ma demokrasi kin baya a Niger da aka yi coup d'état? Ai wahalar da su 'yan ƙasar suka sha ne shi yasa kuma da harin da aka ce za a kama ƙasar, 'yan ƙasa suka tashi suka haɗa kansu. Suka haɗa kansu saboda sun san in aka kama ƙasar hari, mu a nan kwana muke muna ihu mutane su tashi, a tashi a kama. Saboda in aka kama ƙasar nan hari, mu ba a Nijar ba muke. To inda muna da irin comportement kin na 'yan sauran 'yan uwanmu da suke gida, mu ma za mu yi kwancin mu ne, mu ce a ce kai abin da bai shahe ka ba ne suke gaya mu a nan. Me yake sa kuma ku yi ta ihun banza? Ku shafa ma kanku lahiya. Ku shafa ma kanku lahiya, kar ku ba kanku wahala ta komai ma, in dai mutanen mu ne. To amma mu dan Allah muke, dan Allah ya biya mu muke yin shi. In kana yi dan mutum ne zaka iya wasa, amma in kana yi dan Allah, in kana dan kiyama, gobe kiyama Allah ya san mun yi dan mu kuɓutar da talaka Nijar. Irin zaluncin da ake musu, irin hali na kunci na rayuwa da 'yan Nijar suka samu. Sakamako kuma akwai laihinmu saboda ƙeta gare mu da baƙin ciki. To a yanzu akwai diya waɗanda suna nema yau wannan mulki ya faɗi. In ya faɗi, wane ne zai ɗanɗana kuɗa shi? Ku ne za ku ɗanɗana kuɗa ku. Waɗanda suke nema su ɗarma alaƙa da Faransawa ko da 'yan demokuraɗiyya, ƙasar a kawo mata aibi, a kawo mata cikas. Waye zai nadama? Ku za ku yi nadama. Tana wa kabun mu mu yi nadama, ku kun yi nadama, ku kun cuta a can. Mu a nan muke, ni America nake, ina da takardun America, ɗan ƙasa ne, ina da komai, ina da takardu na nan, citizen ne na nan. To amma in na sa irin wannan mentality irin tamu ta gida, ta ƙeta, ta baƙin ciki, anami mi na rasa? Me yake damuna? Mi na rasa? Mi zan je wanda wani ɗan siyasa ne Nijar zai bani? Mi zan je gurin wani, in je gidan wani in yi bara ko ne bani wani abu ko in nemi wani matsayi a gurin wani? Ban rasa komai, alhamdulillah. To muna yin shi saboda talakawa bayin Allah na Nijar. Talakawa wallahi summa tallahi su suka sa ni cikin wannan gwagwarmaya. Saboda amana ne, ƙasar nan tamu amana ce a gare mu. To wannan nasiha ta zuwa ga waɗanda aka ba su hakkin tahiyar da shi wannan forum kin da za a yi na kwana 4, du 15 au 19 ne ko kwana 4. Ku ji tsoron Allah, kadda ku sa san rai a cikin aikin da za ku yi. Tsakaninku da Allah za ku yi, saboda wallahi summa tallahi amana ce sai 'yan lurdu fardu, wallahi gobe kiyama sai Allah tambaye ku. 'Yan siyasar da suka ci amanan Nijar, in a nan duniya ba a kama su ba, a lahira Allah zai danke su. Kuma dankal Allah ita ce wanda ya kamata mutum ka ji tsoro. To ku mai da amana ga mai amanar, ku mai da amanoni ga waɗanda suka dace a ba su amanar. Shi yasa Allah ce Inna Allaha ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha. Allah ce ku mai da amanoni zuwa ga ahalolinta. An ba ku amana na ku ci gaba, ku ja gaban ragama na shi wannan forum kin. To ku yi adalci a game da shi wannan koken 'yan ƙasa, ku ji shi ku sa shi. Kuma abu gimshiki na tsayar da adalci shine justice. Justice kinmu c'est à revoir. Justice nigérienne, c'est à revoir. Me zai sa dole sai an samu check and balance? Kamar yanzu ana America, me yasa da ana zancen na ji l'Afrique n'a pas besoin des hommes forts, mais elle n'a besoin que des institutions fortes ou waye kaza kaza. Voilà, wannan c'est un discours na Obama da ya ba africain. Souvent, on a besoin des hommes forts. Parce que s'il y a pas des hommes forts à la tête de l'État, ba zai yi ba a samu kuma institution kin a respecter su. A samu un homme fort mai tsoron Allah. Kamar yadda Abdurrahman Tchiani mun ga preuve kin shi da ya zo ya nuna cewa amana wannan iya roƙon Allah ya bashi ikon sabke ta, kuma muna taya shi addu'a Allah bashi ikon sabke ta. Muna roƙon Allah kuma duk maganar da yake ko shi ko Premier Minister Lamine Zeine, za ka ji burbushi na imani a zuciyarsu. Sai muka ga suna da burbushin imanin, to insha Allah mu kuma za mu taya su. Saboda masu imanin muke so a sa. Ai problem kin namu ba wai haraka bace, haraka ce ta rashin tsoron Allah. Shi za a faɗakar da mutane da shi. Changement de mentalité, décolonisation mentale kin wannan ita ce yanzu aikin da yake gabanmu mu 'yan Nijar. Amma duk abin da za a yi, in ba a tsaye da adalci ba fa, zalunci shi bai ɗorewa. Wannan mu san da haka. Zalunci bai ɗorewa. Su waɗannan 'yan tarayya ba su yi tsammani ba, sun ba kansu shekara 50. Tunda ka san shi ɗan adam iya son kullum ya ta samu ne, babu ruwan shi. Wani in ya sha giya ta mulki ko ta duniya, to wallahi baya tuna lahira ma. To ku riƙa tuna lahira, kowa zai kare, ba wanda zai shekara 100 a nan. Yanzu waɗansu daga cikin 'yan siyasa sun shekara 75, amma suna gani nan gaba ma suna da wata shekara 10 10. Ka sa a kanka yanzu ka je ka yi préparer mutuwarka. Me ya muku saura a duniya? Har za a je ana cece ku ce ma wai. Yanzu kana ga wani suna da 90 ans ma, kamar a Cameroon wannan gashi da suna 93 ans, kusan shekara 100, Paul Biya iya neman iko. Kai. Shi ne Allah yake wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce komai iya tsuha a jikin ɗan adam, ya ce sai guri, guri shine bai tsuha. To Allah ka raba mu da irin wannan dogon gurin. Eh, durul amal, Allah ka raba. Su yi tsammani ba, sun ba kansu shekara 50. Tunda ka san shi ɗan adam iya son kullum ya ta samu ne, babu ruwan shi. Wani in ya sha giya ta mulki ko ta duniya, to wallahi baya tuna lahira ma. To ku riƙa tuna lahira, kowa zai kare, ba wanda zai shekara 100 a nan. Yanzu waɗansu daga cikin 'yan siyasa sun shekara 75, amma suna gani nan gaba ma suna da wata shekara 10 10. Ka sa a kanka yanzu ka je ka yi préparer mutuwarka. Me ya muku saura a duniya? Har za a je ana cece ku ce ma wai. Yanzu kana ga wani suna da 90 ans ma, kamar a Cameroon wannan gashi da suna 93 ans, kusan shekara 100, Paul Biya iya neman iko. Kai. Shi ne Allah yake wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce komai iya tsuha a jikin ɗan adam, ya ce sai guri, guri shine bai tsuha. To Allah ka raba mu da irin wannan dogon gurin. Eh, durul amal, Allah ka raba mu da shi. To dan haka mu kula da wannan amana da aka bamu, da aka ba ku, ku wanda kuke jagoranta shi wannan taron, zan ce ku kula da ita. Shi General Abdulrahman Tchiani ya damƙa wannan amana a gare ku. Shi General Abdulrahman Tchiani ya ce ya ɗauki amana ta 'yan Nijar, insha Allahu. Iya roƙon Allah ta ya shi riƙo. Muna roƙa ma General Abdulrahman Tchiani Allah ta ya ka riƙo. Muna roƙon su waɗannan su ma Allah ta ya su riƙo, kuma wallahi ku tabbata adalci. In baka yi adalcin ba, zaluncin wannan naka shi zai rusa ka, kamar yadda ya rusa saura, kamar wanda ya rusa waɗanda su suna tsammani shi kenan sun tafi, da su da iyan iyansu ne za su yi mulki. Da su da iyan iyan musu ne za su yi mulki. Démocratie ya kasance ba komai a cikinta sai délinquance financière kawai, gabeji, mutum guda ya sace kuɗaɗe na al'umma miliyar zai da miliyar ana sata a Nijar. Wani baya da abin da zai ci na yau balle na gobe. Wani baya da ruwan sha mai kyau mai ingantacce. Talaka 'yan karkara suna can suna cikin wahala. In na tafi Nijar har ƙauyukan wannan yawo nake, ina ganin abubuwan da yake faruwa.
Abin ça me fait pitié. Iya ci mini rai. To amma mu da yawa daga cikin mu wani égoïste, ba mu damu ba. Kai in ka samu wa'ansu in ya tare ma Yamai babu ruwan shi. Wani sai shekara 10 ma a Yamai bai zo bai ga dangin shi wanda suke Tsatsin Birim ko wanda suke can wani ƙauye na Tanit ko wani ƙauye can na Mata Mai ko can su ce rasa su wani Tsarna wasu wani waye a ina shi dan Yamai ne. Eh, dan bariki ne. To irin wannan su ake sa gaba jagorin ƙasa wanda babu ruwansu da talaka. Ya za su yi représentant peuple? To les dirigeants, il faut choisir des gens intègres, des gens waɗanda suna da témoignage, ko talakawa za su ce wane mutumin kirki ne, wane c'est un homme intègre. Ko bisa kan zaɓe, ku talakawa ku san wanda kuke zaɓa. Ba mutum wanda yau za ku zaɓe shi gobe ya mépriser kin ku, ya zazzage ku. Les députés in aka zaɓe su, wani sai ya shekara 4, 5 bai zo ba ma garin su, jihar su ma bai zo ba. Ran da ya tashi kuma zai zo musu ƙarya musu. Haka ita ce démocratie. To talakawa mu waɗannan su ne muke tausayi. Gwagwarmayar da muke saboda su muke yi. A tsaye da adalci, talaka ya huta daga cikin kunci na rayuwa. Wannan tubali da za a ɗora sarakan gargajiya a ka statut wanda suke da sarakan gargajiya ne da malaman addini a ba su daraja. Ba malami ba sai an zo kawai buɗiya ne za a zo a buɗe da shi, an ƙare zo ya fatiya shikenan kuma a voilà voilà. Abin da ya shafi haraka ta mulki babu harkan malam, kai ba taka bace, ta yan boko ce. Boko kuma tsarin na horon shi da aka ja ka ɗauko ina kai mutane. Yanzu muna cewa muna so mu rabu da horon shi, harshen su da shi muke amfani. A dibo tsarin da za a maido mu harshen mu langue nationale a sa mu ita. China da ta ci gaba da Cananci ta ci gaba, Iran da ta ci gaba da Iraniyanci ta ci gaba, da Farisanci ta ci gaba, Turki da ta ci gaba da Turkanci ta ci gaba. Duk waɗannan ƙasashe da harshen su suke ci gaba, sai Africain. Harshe ba naka ba, kuɗin da kake kashe ba naka ba, yo ina zaka ce kana da incin kai? Ko ka ce kana da incin kai, ka faɗe shi ne a baki. Shi yasa na ce Franc CFA dole sai mun huta daga franc CFA, a lokacin za mu san mun samu souveraineté. Har a yanzu da sauran rina a kaba. Na ce muku on a gagné quelques batailles, mais je vous assure, jusqu'à présent on n'a pas gagné la guerre. To wannan shine waɗanda aka ba amanar wannan ta ci gaban wannan taro na kwana 4 da za a yi yanzu. To ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana. To wannan shine nasihata zuwa ga su waɗannan jagorori na taro, kuma nasihata zuwa ga 'yan CNSP, wannan alkawali da kuka ɗauka ma 'yan ƙasa, insha Allahu 'yan ƙasar wannan yanzu sun zira ido kawai kallo ne ake yi. To yanzu kenan bayan shi taron abin da aka huddokin, to kuma hallo 'yan ƙasar su ma za su huto, kowanne zai zo ka ra'ayin shi, su ga abin yayi bai yi ba, abin da 'yan ƙasar suka ce a ba su abin da suke so. Kuma 'yan ƙasa yawanci wanda suke représentant su ma ba san su ba. Su waye représentant kin? In an kawo 'yan su diya ba su da alaka ma da 'yan ƙauye, ba su da alaka da sauran, kawai voilà, kawai 'yan bariki ne za a kawo, 'yan boko ne za a kawo, wanda ba su da wani alaka ta kusa ko ta nesa da 'yan ƙauye da bayan Allah da talakawa. To Allah sa mu dace. To dan haka zan dakata abin da ya shahi shi wannan taron ƙasa, sai zuwa 'yan kwanaki kuma abubuwan da suke développer a ciki za mu ga lokacin da za mu yi a game da shi wannan taron ƙasa da za a yi. Allah ya sa a gama lahiya, Allah sa a wanye lahiya, kuma ku sa a kanku da amana ce aka baku. Kuma ku sa a kanku da wallahi c'est l'avenir de notre pays qui est en jeu. In muka saki muka yi rater kin ita wannan forum kin, aka tashi aka yi ratanta, to Allah kiyaye. Ban ma fatan haka, muna fatan Allah ya karɓaɓa hannun waɗanda su suke jagorantar wannan ƙasa, 'yan CNSP, Allah ya kama musu, Allah ya taya su jagoranci, su tabbata adalci, su waɗanda za su yi forum kin wannan su tabbata adalci, amanar da aka ba su sabke a saman wuyansu. Allah ya sa ƙasar mu ta samu mahuta. Allah ya hudda ƙasar mu daga cikin halin da ta samu kanta. Amma 'yan demokradiyya yau, Général Donka Asmana Abdu Haruna ya watsa musu ƙasa a gaban idonsu, ya baje, ya yi kan mai uwa da wabi. Tun maganganun da ya faɗi haka nan ne. Shine nace daga ƙin gaskiya sai ɓatawa, fa ma za ba'adal haqqi illa dalala. Duk makircin da manahucin da suka yi duka, Général Asumana Abdu Haruna ya baje su 'yan siyasar a gaban idonsu, ya gaya musu. Bayan ya ƙare discours kin shi kuma ya zo sara ma shugaban ƙasa Général Abdurrahman Tiani da membre du gouvernement, ya zo kuma ya sara ma duka 'yan podium. Ai kun ji da ya hau daga shi sai Général Abdurrahman Tiani, irin ihun da aka yi.
Kenan 'yan ƙasa kun ga abin da suke so, sun ba ku response ga abin da suke so, ga abin da 'yan ƙasa suke so, ga irin magana da suke so su ji. Mu da muke wannan yanar gizon, ababe maganganu da dama muke ji wanda sai dai waɗansu maganganun na rabe-raben kai, mu ce mu danne nan, mu danne can, mu danne can. Me yasa muka sa wani yake biyan mu? Saboda muna so revolution kin ta yi réussir, saboda muna so ƙasar mu ta ginu. To Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan taro da za a yi. To za mu yi magana a game da abin da ya shahi siyasar Amerika. Siyasar Amerika, kun ga dai Donald Trump yanzu ya kira Putin, sun yi magana ta kusan awa ɗaya. Daman na ce muku yaƙi na Rasha da Ukraine, wannan Donald Trump ya yi tsaye da shi saboda alaƙa da take tare da shi da Putin, ko a wancan first term kinshi, term kinshi na farko da yi. To Donald Trump yanzu ya sa ran za su je ma su gamu da shi da Putin bayan sun yi waya da shi da Putin. Wannan yaƙi za a ka ƙarshen shi ne. Daman na ce kuma a bisa kan term kin Putin za a ka yaƙin, sai abin da Putin yake so. Kuma ya gaya ma Ukraine babu zancen wani shiga NATO, kuma zancen ƙasashe da wannan gashi da suna Putin ya amsa, akwai ƙasashen da babu yanda za a yi su dawo, kamar yadda na muku magana ta Donbass da wannan Crimea, wannan babu zancen su dawo. To sai magana a game da taro da aka yi na 'yan NATO a Munich, Germany, Almanya. Wannan taro da aka yi na 'yan NATO, akwai wanda ake ce ma gashi da suna JD Vance, wanda shine vice president na Donald Trump. Shi ma wani sarmayi ne ma. To amma Trump a yanzu duk samari ne ma ɗauka, duk waɗannan tsaffi-tsaffin ya tafi da su, duka samari ne sa. Shi yanzu il est en train de combattre les deep states, waɗanda su ne suka bashi wahala term shi na farko. Shi yasa wannan USAID kin ya tafi da ita, kamar yadda na ce ita ma na ɗan faɗaɗa. USAID a ƙarƙashinta shine regime change, juyin mulki, shine ta'addanci, Boko Haram, wanda akwai gashi da suna wanga gashi da suna ɗan representant la sunan shi ya ɓace mini, wanda ba yau wannan bayani ne wanda na ta muku fashin baki a game da shi, wanda su suka yi finance kin Boko Haram. Na kawo muku Operation Timber Sycamore, na kawo muku Operation Cyclone, duk na kawo muku su ba yau ba kafin wai, amma an yi so in official ya huɗu a lokacin za ku tabbatar da fashin bakin da muke muku. Dan wannan ita ce santirkin siyasa ta Amurka, ita ce gimshiki na siyasa ta duniya. Dan duk wata ƙasa a duniya in demokradiyya take takama, America ce alƙiblarta, ko ba haka ba? To wannan siyasar America ce muke bi da experience kin da gare mu na abubuwan da suke faruwa a duniya, muke faɗakar da 'yan uwanmu na su farka daga barci, 'yan Afirka. To Allah sa mu dace. To wannan da 'yan uwanmu na su farka daga barci, 'yan Afirka. To Allah sa mu dace. To wannan gashi da suna congressman kin ya faɗi, ya ce 'yan Boko Haram masu suka yi funding kin Boko Haram. 'Yan Najeriya tun yaushe muke gaya musu Boko Haram da ai tura mulkin mallaka suke funding kinta. Wa'annan NGO daga gare su ake ba da kuɗin wannan na USAID da NGO kin kuma su ba 'yan Boko Haram, 'yan Lakurawa da 'yan ISWAP da 'yan sauransu da 'yan ta'adda banditry da wani duka da hannunsu. To wannan congressman kin ya huto ya faɗi haka. Ya faɗi. Ya ce ga abin da yake faruwa, ya ce mu muke ba 'yan Boko Haram, ya faɗi combien de millions de dollars par an ake ba 'yan Alka'ida, 'yan Boko Haram da sauransu. To yanzu kun shi dai da kunnen ku. Abin da ba yau ba ne ta faɗin shi a cikin fashin baki. Saboda ba yau ba mu wa'annan mutane ne wanda mun san su, yawanci duka congressman kin akwai wanda diya mun san su, muna ganin su yau, muna ganin su gobe, mun san duka irin alƙiblarsu da abin da za su faɗi. Da 'yan senate kin nan ga duka yawanci mun sani, ba yau ba muke cikin ƙasar America, mun san siyasar abin da yake faruwa. Kuma siyasar America duk abin da yake faruwa a duniya daga nan ake kumsa shi. A nan America, a nan ake, nan ne gindin gurumin, nan inda muke nan America. To, donc yanzu sai shi JD Vance ya ce ma 'yan NATO, ya ce Europe ta kama kanta. Don haka Amurka ba ita ba za ta ba Europe tsaro, Europe su je su nemi tsaron kansu. Shi yasa Macron da shi da Chancelier Alman suka ce to ya kamata ho yanzu Europe ta shiga cikin taitayinta, tunda ga Trump ya zo, Trump baya da tabbas. Trump c'est un mal nécessaire, kamar yadda na ce, il est imprévisible. Wataran zai ababen da za su gyara ka, wataran kuma, afuwan, mura take damuna ba yau ba saboda sanyi. Zai abin da zai gyara ka wataran kuma zai yi abin ne ya zai abin da zai baka takaici. To amma a bisa kan wannan policy kin shi na faran gashi da suna policy politique étrangère kin Trump, mu dai tana gyara mu, musamman 'yan Afirka. Politique étrangère kin shi tana gyara mu saboda il va renforcer donc gashi da suna la relation, donc gashi da suna americano-russe, zai yi renforcer kin relation kin Amurka da ita da Rasha, wanda 'yan deep state ba sa so. USAID ya dismantling kinta ne, ya démanteler kinta ne, saboda a cikin USAID kin nan ne duka ake funding kin duka waɗansu abubuwa 'yan deep state suke yi na ba da wahala na waɗansu 'yan media na propaganda kamar su Reuters da sauransu, duka ana ba su kuɗi. Les think tank da sauransu duka ana ba su kuɗi. Duka waɗansu abubuwa na laboratoire da ake yi na wani arme biochimique da sauransu, arme bactériologique, daga cikin fonds kin USAID ake hudda. Virus kin coronavirus shi ma il est lié a bisa kan fonds kin USAID, wanda su suka yi ba da tallafin wannan na ayi wannan shi wannan developing shi wannan virus kin na COVID-19, COVID-19, wanda su suka yi finance kin ita wannan laboratoire kin ta Wuhan a China, wanda duka na muku bayanin sa a cikin fashin baki, ko ba haka ba? To USAID kenan, a ƙarƙashin ita wannan USAID kin akwai ababe da dama waɗanda na deep state ne, kuma akwai operation diya na juyin mulki na sayayya da sauransu, na financement na terrorism da sauransu à travers les ONG da sauransu. Donc voilà, ko lokacin da aka yi juyin mulki a Niger, suka ce to yanzu ga hanyar da za su bi. Wayannan ƙasashe na AES suka ce za mu yi amfani da USAID dan mu ga mun tarwatsa su. A nan a hirin kinsu suka faɗi wannan. A fashin baki na baya duka na faɗi, na ce to ku yi taka tsantsan. Kalubale bai kare ba fa. Su nasarin wannan abincinsa a nan gurin me ke, saboda mu ban ma haɗa kanmu, muna da baƙin ciki, muna da hassada. To in hal haka za mu tai da halayenmu, to sai kuma yanda Allah yi. Saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ya sake condition kin wani people sai shi people kin da kanshi ya tashi ya sake condition kin shi. Ina ne alƙiblar mu? Wace irin alƙibla za mu ɗauka mu ga yanzu Nijar ta kuta? Za mu tafi ne da tsarin 'yan boko aƙida kawai, ko za a kama malamai sarakan gargajiya, a zo a yi wata sena, a zo a yi house kamar wani gashi da suna assembly kin, a yi kuma wani sena can daban wanda za a yi kuma hallo akwai waɗansu da magistrat waɗanda za a yi daban spéciaux waɗanda su za su zo su riƙa tantance abubuwa, wanda za a yi magistrat kin ma akwai wanda za su yi supervise kin shi de telle sorte a yi garantir kin justice. In babu justice, to babu yanda za a yi kuma ƙasa a samu adalci a cikinta. In babu adalci kuma ba za a samu ci gaba ba. Dole sai an samu da mai kwanta. To dole ne kenan sai an gyara tsari. To wannan shine kenan a ƙarƙashin USAID, juyin mulki da sauransu. Ta financement na terrorism, harakal wannan financement na arme biologique. Voilà, duka les laboratoires la da na gaya muku, yawanci akwai des bases américaines da sauransu inda ana ba da waɗannan financement na USAID dan a yi waɗannan research da saura. Wanda in kuna ta na can baya, abin da ya faru da base ta Agadez, maganganun da na yi. Ta'o, Allah sa mu dace. Wayansu abubuwan ba a faɗin su a yanar gizo, abin da za a iya faɗi sai a faɗi. Allah sa mu dace. To da haka yanzu abin da ya shahi kenan 'yan NATO, yanzu dai 'yan Europe a wannan yaƙi na Ukraine da Rasha, qui sont les perdants? C'est l'Ukraine et l'Europe. Ukraine da ita da Europe su ne suka yi babbar asara. Kuma yanzu Europe tattalin arzikinsu ya karye fiye da yadda kuke tsammani, saboda wannan yaƙi na wannan Rasha da Ukraine ya musu kute. Sun yi ta aika kuɗaɗe, sun yi ta aika wannan kinsu. Kuma Trump ya ce dole ne shi ma Zelensky sai ya yi wani abu a wannan kuɗaɗe da Amurka ta tura musu, biliyoyi da Amurka ta tura musu. Ya ce sai sun rama su. Ya ce ko da ƙasashen su ne les terres rares da suke da les matières premières, ya ce sai Ukraine ta ba Amurka don ta yi compensate kinta a bisa kan kuɗi da ta ba su na armament. Ta kuma meeting kin da za a yi tsakanin, da aka yi tsakanin Donald Trump da shi da Putin, Putin ya ce il n'a pas besoin de Zelensky. Meeting da shi da Trump za su, shi kuma Zelensky ya ce wannan meeting kin baya da wani amfani, saboda in dai shi ba da shi ba za a zama yau ina ruwansu da wani Zelensky. Zelensky ba Amurka take bashi makamai ba? In a yau Amurka ce ta fasa bashi makamai, Europe za ta taimaka mishi, Europe ta taimaka ma kanta mana. Ba shi bai sa yanzu duka suka rikice, horon shi ta rikice, take nema dole sai an je an yi defeating kin Rasha, dole sai an kada Rasha saboda ta koma Africa. To kun ga wannan abin kenan, siyasar Trump daga nan ta gyara mu, saboda faduwar Rasha zai samu consequence, zai répercuter saman pays mu na AES, saboda Rasha ita take taimaka mu. A lokacin da Syrie ta faɗi, ba har sun fara jin daɗi ba? To ga sunan waɗanda Rasha take goya ma baya, Syrie yanzu ta faɗi, to kenan ku shiga taitayin ku, waye waye, kaza kaza. Insha Allahu ba abin da zai same mu. To yanzu sai mu koma bisa kan Kenan kun gani Europe dai yanzu sun gani dai Trump iya mena sai kin ya fita daga NATO. Kuma ya ce wannan haraka ta zancen Ukraine ta ƙare. Yakin wani Ukraine ya ƙare, Ukraine kuma Zelensky sai ya ba da ai yaƙin da ake duka wannan na neman abun duniya ne, na mamaya ne na arzikin ƙasa. Mamaya ne na arzikin ƙasa. Kenan ba zai taɓa ba ƙarewa wannan yaƙi na duniya. Manyan ƙasashe za su murƙushe kankana ne, ko da ƙarfi ko da tsiya ko da lalima, sai sun sassace mu ƙasashe. Kenan dole ya za mu yanzu mu huta, ba cece ku ce ba za mu wannan horon shi bata ƙyale mu ba, tana hararan mu. Kenan horon shi a yau tana jire a samu wani baraka ne. Abin da yasa mu abin da muke hanguwa, abin da muke gudun, horon shi tana nema a samu baraka. Daga an fara samun mai kwantantaman da saura, to shikenan. To kuma aƙidar mu da kwakwalwar mu da na karanta, waɗansu wasu kwammace a bisa kan abin da aka ɓata musu rai ƙasar ta watsi, abin da aka musu ba daidai ba, suke ga an musu zalunci, babu ruwansu diya tun da sun fara shan kafarsu a game da goyon bayan ma da suke yi na CNSP. Da yawa sun fara ja baya. To mentality mu ce, tunda ba mu san abin da muke so ba. Wani sai ce a yo, ba mun ji akwai wanda suke cewa in dai dan saboda sai dai kin ce ta zo ta kama hari, tunda dai gashi nan sun ga wani a cikin taron an yi kaza kaza. Wa'annan kuma diya wa'ansu ba za a hudda musu ba daga kwakwalwarsu, ba yanda za ka yi, tunda wani shi gani zai an cuce shi kawai, tunda gashi nan abin da suke tsammani ba a musu ba haka ba. Na san mutanen mu ne, na san su ne. Su kuma nasaru ina ruwansu? Ai occasion kin da suke nema, ai duk wannan barazana da suke ta mu, in dai yan kasa kansu a haɗe, to nasaru ba su cin galaba a gare ku. Nasaru za su ci galaba ne daga lokacin da suka fara ganiya akwai division cikin ku, za su fara sayan waɗannan les dissidents là ko waɗansu abubuwa waɗanda suke les opposants. Za a sayi les opposants dukansu, a riƙa ba su kuɗi da sauransu sur les toiles, su zo su riƙa wannan. Yanzu waɗanda suke yan wancan ɓangaren ba suna finansan ba, duk waɗanda suke activist kinsu ne sur les toiles. Haka la France, haka les États-Unis, duka suna da mutanen su wanda saman TikTok ne, saman YouTube ne, wanda mu yawanci waɗannan ba a ba su ba muhimmanci. To wannan su ne suke tafiya a duniya. Dan wani wanda yake shugabanni ne suna zamana a cikin office kinsu, wannan yaƙin diya ba babu ruwansu da shi, ba cikin shi ba suke. Wanda suke yaƙin su ne a saman toile kin, su ne waɗanda suke yan gwagwarmayar su huto télé su yi muhawara, su huto kaza, sauran su suna can. To wannan shine kenan dole sai mun ba communication muhimmanci. Communication tana da muhimmanci. Communication dole ne sai an yi ordonner kinta, sai an samu an yi cadrer kinta, sai an san su wane ne waɗanda ya kamata su a yi tahiyar da su, a kama musu, kuma hallo a yi entretenir kinsu, saboda combat ne ba ƙarami ba, c'est un long chemin. Kun ji abin da Ibrahim Traoré ce: préparez-vous à une guerre de très haute intensité. Ils vont pas nous laisser. Ils vont jamais croiser les bras pour nous regarder et ils vont profiter de la moindre occasion. Kenan shi yasa mu yi taka tsantsan a game da forum kin nan. Wallahi mu haɗa kanmu 'yan Nijar, quel que soit abubuwan da za su fito, mu haɗa kanmu. Ƙasar wannan ita kaɗai gare mu, in ta tarwatse tau. Mu da muke kiran wannan, wallahi ciwon ƙasan ne muke ji da ku da kuke ciki da 'yan uwanmu. Yau in wani abu ya faru, waɗansu takardun inda za su yi za su nema ba za su samu ba na hijirar ma. To Allah kiyaye. To wannan jan kunne ne nake, jan kunne ne nake. To Europe da yanzu ciki ya ɗuri ruwa. Yanzu sai mu dawo Gaza. Gaza, abin da yake faruwa, Trump ai satin da ya wuce ya ce ya ba Gaza har subdu a midi, in ba su yi libérer kin duka les otages israéliens ba, ya ce the hell wanna gonna break out. Ya ce jahannama za ta faɗo musu, ya ce jahannama za ta faɗo musu. Eh, to amma daga baya kuma ya zo ya warware magana shi. Ai na ga muku Trump, eh mana, eh, ya warware magana shi, ya ce a ba haka ba, ya ce kuma zai mallaki Isra'i, wannan zai mallaki zirin. Kun ji abin da Ibrahim Traoré ce: préparez-vous à une guerre de très haute intensité. Ils vont pas nous laisser. Ils vont jamais croiser les bras pour nous regarder et ils vont profiter de la moindre occasion. Kenan shi yasa mu yi taka tsantsan a game da forum kin nan. Wallahi mu haɗa kanmu 'yan Nijar, quel que soit abubuwan da za su fito, mu haɗa kanmu. Ƙasar wannan ita kaɗai gare mu, in ta tarwatse tau. Mu da muke kiran wannan, wallahi ciwon ƙasan ne muke ji da ku da kuke ciki da 'yan uwanmu. Yau in wani abu ya faru, waɗansu takardun inda za su yi za su nema ba za su samu ba na hijirar ma. To Allah kiyaye. To wannan jan kunne ne nake, jan kunne ne nake. To Europe da yanzu ciki ya ɗuri ruwa. Yanzu sai mu dawo Gaza.
Gaza abin da yake faruwa, Trump ai satin da ya huce ya ce ya ba Gaza har subdu a midi, in ba su yi libérer kin duka les otages israéliens ba, ya ce the hell wani gonna break out, ya ce jahannama za ta faɗo musu, ya ce jahannama za ta faɗo musu. Eh, to amma daga baya kuma ya zo ya warware magana shi. Ai na ga muku Trump, eh mana, eh, ya warware magana shi, ya ce a ba haka ba, ya ce kuma zai mallaki Isra'i, wannan zai mallaki zirin Gaza, zai maida shi guri ne na resort, na hotel, na wani Cote d'Azur da sauran shi, za a yi gine-gine. Aka ce ina za ka maida? Sai ce Egypt da Jordan. Egypt da Jordan sun ce ba za su karɓe su ba. Sun sani in suka karɓi le Palestinian ƙarshen mulkin su ne. Sun sani su karɓe su mana. Duk ƙasar da ta saki, ko Egypt ko Jordani, ta karɓi les réfugiés palestiniens, to ƙarshen mulkin su ya zo. Ai daman ya beaucoup de Palestinians wanda suke Jordani, wanda suke Egypt, tun lokacin en 1948 da aka yi annaqaba. Naqaba ita ce la grande catastrophe après donc gashi da suna la proclamation de l'État d'Israël. Abin da ya fara samun Palestinian shine annaqaba, Deir Yassin. Deir Yassin a nan ne Yahuda suka zo suka yi ta kashe Falastinawa. Duk ƙauyen da suka zo sai su ta kashe, suna jefa rijiya. Wannan ƙauyen daga ya samu labari sai su gudu. Palestine wannan Israelian su zo su mamaye. Daga nan ne wa'insu suka tsere daga wannan gurare da aka ba su suka koma Gaza. Kun gane abin da ya faru? To abin da ya faru kenan. To akwai West Bank, nan ne Autorité Palestinienne take. To yanzu da Gaza, Gaza tun lokacin da aka yi annaqaba, Naqaba c'est la grande catastrophe. To yanzu ma ita ce da wannan Yahuda suke so su ma 'yan Gaza a cikin wannan projekin da suke nema Trump ya kwashe 'yan Gaza ya maida su Egypt ko kuma Jordani. In ya maida su kenan ba sun yi occupy ba a cikin ruwan sanyi, sai su zo su yi settlement su, su zo su yi gidajen su, su yi mamayar su. To aka ba shi shawara, wannan abun in kai tashi hankali ne, kuma Israeliyan wannan Palestinian wannan ƙasar ba za su barta ba. Kamar yanzu kai ne a ce a'a kawai a gashi da suna a ƙwace New Jersey ko a ƙwace Pennsylvania a maida ta gata da suna wata ƙasa. Ya za a yi? Su wannan ƙasar su ce wannan, a nan ne gashi da suna ruhin su yake da alaka da gurin. Mu me yasa yanzu muke son Niger? Ba dan ƙasar mu bace, ruhin mu iya da alaka da Niger kin wannan, a nan aka aihe mu. Kenan duk wata ƙasa yanzu da zan ta yi ba zan ji daɗin ta ba. America dai ba abin da babu America, babu irin luwazirkin da babu, babu irin dogayen gidaje da ba mu gani ba. Amma kullum ina sha'awar Niger. Kullum radda zan tafi Niger ina murna, radda zan taho Niger in dawo America, dukkan America rai na ɓace ki. Wata ran za mu yi kuka da uwa mu, za mu bar garin, ban ma jin daɗi. Saboda mi? Ƙasa ce inda kake. Ba shi bai sa muke imagine yadda ake ma Gaza, yadda ake ma Sudan, ban mu fatan ƙasar mu abin ya faru. Saboda ƙasar mu mun sani yanda muke da attachement da gare mu, on est tellement attaché ruhin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Makka iya son Makka, aka kore shi daga Makka ya barta, ya tahi bayan garin Makka, ya kalli Makka ya ce Makka ina son ki amma mutanen ki ne ba sa so na. Kenan ƙasar haka ne, ana aka aihe ka, in ka tashi duk inda za a kai ka ba za ka ji daɗi ba sai ƙasar ka. To Trump daga baya ya janye wannan magana, yau midi ta huce ba abin da ya faru, amma Isra'ila ba bari ba za su yi, ba bari ba za su yi, tunda su le gurolo da suke so su je su kai ma Iran hari. To Iran da Amurka yanzu sun fara tantamunawa, da alamu za su samu arrangement a bisa kan wannan JCPOA, wannan abubuwan su na non wannan prolifération des armes nucléaires da sauransu. Eh, to wannan shine za su je su zamna a samu arrangement. In kuma Isra'ila ba za ta bari ba, in Trump ya yi continue bisa kan wannan, to su Yahuda su ne za su kama, za su yi nema su mai illa. Tun da campagne kin shi Yahuda su suka yi finance wajen kusan 300 millions de dollars suka ba da yan AIPAC suka ba campagne kin Trump. Kuma sun ce Trump ya zo a cikin Bible, ya zo a cikin Attaura, ya ce suka ce tunda shi ya maida Jerusalem ta koma capital éternel ta Israel, Trump ne ya maida ta haka. Kenan yanzu ya zo ya achever kin prophecy kin shi, yasa suna nan suna préparatif kin construction na Troisième Temple. Le Troisième Temple shine kuma sai an yi sacrifice na wata jassaniya wanda duka iya cikin eschatologie juive. Shi yasa nace shi problem Israelo Palestinian in baka gane eschatology ba za ka gane shi ba. Dan haka Trump ba zai hana Isra'ila ta ci gaba da yakar Gaza ba, za su ci gaba da yakar su ne. Kuma daga ƙarshe Trump sai ya bi manufa ta Yahudawa. Duk yawanci waɗannan Larabawa munafukai ne wanda suke cewa Saudi Arabia munafuka ce. Saudi Arabia aminiya America ce, aminiya Isra'ila ce. Kuma yanzu rencontre ma da za a yi da Putin, ƙarshen ta Saudi Arabia ne za su je su yi rencontre kin. Haka Trump ya ce Saudi Arabia za su yi arranging su je su yi rencontre kin. Wannan magana ce suna yin magana ta bayan hoge, kuma suna magana wanda kowa zai fito iya rhetoric. Shi Muhammad bin Salman, saboda siyasa ce, saboda musulmi, ya fito ce a wane ne wane ne, il n'y aura pas de normalisation avec l'Israël tant qu'il n'y aura pas donc two state solution, babu la solution des deux États. A ƙarya ce. Duka shugabannin waɗannan waɗanda suke huɗu na Laraba munafukai ne, na Qatar ne, na Emirat ne, na waye, na Egypt ne, duka waɗannan puppet ne na America, karnan farauta ne na America. Daga cikin waɗannan ƙasashe wadda take kama Palestinian agaji ita ce Iran. Iran ita kaɗai ce. Hal Turki Erdogan rhetoric yake, amma a yanzu ƙarshen ta zai shiga, saboda yanzu ƙarshen ta Erdogan da shi da Amurka da Isra'ila su yi faɗa bisa kan Kurdawa waɗanda suke a nan Siri. Saboda Siri Kurdawa Amurka suka ɗarme musu gindi a nan, amma Trump ya ce su ma sojojin su huta, amma an kwatanta mishi satan mai ake a nan a bar su. Kuma Trump duk inda ya san akwai kuɗi na yake. Shi yanzu kun ga Trump wanda suke suna gwada hoton IS da Trump, Trump bai ma san IS ba, Trump bai san, babu ruwan shi da Afirka Trump, ina ga muku. Amma radda zai sani shine in aka ce mishi akwai arziki a gurin da sauran. Trump in ka mishi ma geography da sauran ka ga mishi kaza, ya taba tambaya ma ya ce ina ne, wace ce Marseille take, a Ingila ne ko ina ne, bai sani ba, horon shi ne. Eh, France wannan Trump bai sani ba. Trump il n'est pas comme quelqu'un qui connaît la géopolitique mondiale. Eh, shi c'est un transactionnel kawai, shi dan transaction ne, duk inda ya san zai samu kuɗi zai bi nan. To don haka kenan wannan dai yaƙi dai da aka ce wannan Trump dai da ya ce hell will break out, eh, don ka a Gaza in hal su releasing kin. Yau dai prisonnier guda uku ne su le Gazawi suka yi libéré, in ya so su kuma les Israéliens ils ont libéré jusqu'à 360, tunda phase hal guda uku ne na shi wannan cessez-le-feu kin. Yanzu a cikin phase ta farko ake, phase numéro 1 ce ake, eh, phase number 1 kenan. A yi deuxième phase wanda sojojin za su yi pull back, za su fita daga cikin Gaza. In ya so a zo a yi phase 3 wanda za a yi conclure kin cessez-le-feu kin. Mais jusqu'à présent Yahuda suna kai hare-hare a wannan West Bank, suna kaiwa can Cisjordanie, wannan suna kai hari a nan, a kuma hallo wani lokaci suna kai hari a nan Gaza. Kuna ga mutanen gurin an yi démolir kin gurin, amma gashi nan suna zawa, kowa iya sa dan ice, iya sa ga gurin inda aka kwasa mishi a nan zai zo gidan shi. Ba za su bar ba gurin nan. Wannan yaƙi ne wanda Majalisar Ɗinkin Duniya bata isa ta ka ƙarshen shi ba. Yaƙi ne na addini. Duk abin da aka ce maka aƙida ne, wani mahaluki ya kaɗai ka ƙarshen shi. Kamar kai ne a hana ka sallah, kamar kai ne a hana ka azumi. To haka Yahuda suka ɗauki wannan abin, haka Falastiniya suka ɗauki wannan abin. Ƙasa ce wadda Allah ya magana ta a cikin Qur'ani, ba banza ba ne. Ƙasa ce wadda manzon Allah ya ce a nan za a yi taron kiyama, Sham kin nan. In aka ce Sham a can da Palestine da wani duka sun shiga cikin Sham. Voilà. Ƙasa ce wadda a nan Almasihu Dajjal zai zo. A nan Almasihu Dajjal Annabi Isa zai kashe shi, a nan Annabi Isa zai sabka. Tana da muhimmanci ga Kirista, tana da muhimmanci ga Musulmi, tana da muhimmanci ga Yahudawa. Shi yasa nace daga ƙarshe yaƙin nan zai koma une guerre civilisationnelle, yaƙi na addinai zai koma. Wanda kuma duka waɗannan ƙasashe na OTAN ko ƙasashe na Faranshi ko na Laraba, daga ƙasa in ka je ƙarƙashin ƙasa sai an samu abu wanda yake da burbushi na addini a ciki. Amma a yau Laraba su suka sai da Palestine. Wanda ya yi nema a cikin sarakan Saudi Arabia ya samu ya nemo État palestinien shine King Faisal. King Faisal ya aka yi, c'est son neveu qui l'avait assassiné. Kuma suwaye da hannuwa hannun mutanenmu. King Faisal ya tsaye da sai da man fetur, ya ce zai tsaye da, ya sa musu embargo na man fetur, abin da ya sa a kashe shi. Yau inda ƙasashen Laraba, les monarchies du Golfe da shi wannan MBS king suna so deux états, solution de deux états, a yi état palestinien, état israélien, da embargo suka sa na mai, Amurka ta ki taso za ta wannan. Amma ina, hubbu duniya wa karahiyatul maut, tsananin san duniya da kin mutuwa. To Allah ya sa mu dace. To wannan su ne abubuwan da suke faruwa. Saboda na yi awa guda kenan, zan dakata daga nan. Abin da muka yi daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da sun taba harshe da shedan. To don haka babban sako da nake turawa zuwa ga 'yan uwana 'yan ƙasa na Niger, to wannan dai taro muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa a yi lahiya a ƙare lahiya. Waɗanda aka sa gaban shi wannan al'amari su yi adalci, su yi abinsu tsakani da Allah, kuma su tabbatar da wannan taro. Wallahi Allah in muka sake aka samu akasi a game da shi, to Sai dai mu ce kawai Allah ya taimaka. Amma ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki su waɗanda suke shugabanni na taron wannan. Ina roƙon Allah ya kare su waɗannan majalisa ta ceton ƙasa, su ne CNSP. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa hannuwansu, Allah ya ba su ikon tabbatar da adalci, Allah ya ba su ikon da juriya da haƙuri da duka irin ababen da za su ji, saboda in ka ce za ka gyara to sai ka yi haƙuri. Kenan General Abdulrahman Tchiani, sai ka yi haƙuri a game da duka irin abubuwan da za ka ji a cikin lokacin taron ƙasar ko bayan shi, tunda maganganu sai sun biyo wannan, na san da haka. Bayan taron maganganu za su biyo, yanzu kafin a fara shi maganganu sun biyo. Shi yasa can na ce da a ɗan dakata shi. To amma na lura da cewa su 'yan CNSP kin tana wasu a pression yayi yawa, babu yanda za a yi, dole ne sai an zo an yi taron, tunda wa'in suna nema dole sai an koma demokradiyya, dole sai an koma demokradiyya, sai an zo a yi zaɓe, a yi kaza, a yi kaza. To Allah kiyaye, Allah ya hudda ƙasar mu. Wannan addu'a da nake, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasa ta Nijar, Allah ya hudda su daga cikin wannan ƙalubale. Wannan taro da ake, Allah sa a yi lahiya a ƙare lahiya, Allah ya sa ma taron albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa hannun waɗanda aka ba jagorancin wannan na su tabbata adalci. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.